Da daddare ma suke biyowa, wasu ba sa bacci, da daddare suke zuwa ɗiban ruwan.
Tun jiya da daddare nike fama ɗiban ruwa babu. Tafiyar mu za mu sami kamar kilomita 15.
'Yan siyasa mun yi su taimaka, sun yi taimaka mana. Mun yi Garba ya Gwarmai da Injiniya Salim Bala. Ko ɗaya ba wanda ya zama a nan ƙasar babu.
A'a, ba ma zuwa makaranta, ruwa ne babu.
Rashin ruwa hana 'ya'yanmu ko ilimi ba sa yi.
Mun taho daga nesa, ba ruwa, ba ruwa, jama'a taimaka mana.
Ka duba ga jakunan da muke ɗauko ruwa, ga suna yanzu wani jakin idan aka cire shimfiɗar, idan ka ga ƙurjin jakin, kai kanka ma sai ka kau da kanka. Amma haka nan za ka rufe ido ka ɗora wannan shimfiɗa ka tafi ka je ka ɗauko wannan ruwa.
Mutanen ƙauyukan Ziɗit, Katsalle, Laraba, Bardai, Kainawa, Ƙadas, Haɗin Ƙaya, Jan Dutse, waɗanda suke yin tafiyar kilomita 15 a kullum kafin samun ruwan sha a Kano. Kashi na uku kenan cikin rahoton da Matashiya TV ta tattara na ranar ruwa ta duniya na shekarar 2024, wanda muka lula zuwa ƙaramar hukumar Kunci, wato ƙaramar hukumar Gari a yanzu. Wanda a nan ma muka lalubo wasu ƙauyuka da ke rayuwa da ƙyar bisa matsanancin wahalar ruwan sha da suke fama. Waɗannan ƙauyuka sun ta'allaka ne da wata rijiya ƙwalli ɗaya tak wadda ta zame musu allon rantsuwa, domin a wannan rijiya ne mutane sama da 10,000 ke shan ruwan sha wanda ake kokawar samun sa manya da yara. Tafiyar kilomita 73 kenan daga birnin Kano, wanda mutane a waɗannan ƙauyuka ke danganawa da dam ɗin Ɗanbatta a wasu lokutan domin samun ruwan sha a kowace rana. A wannan rijiya akwai mutanen ƙauyuka sama da 10 da suka ta'allaka da ita, kuma a kowanne dare da rana ba a samun ɗaukewar sawun mutane da ke neman ruwan sha a wannan waje. Lamarin ya shafi ƙauyukan Fako, Zidit, Tingalle, Unguwar Yamma, Haɗin Ƙaya, Ƙadas, Bardai da Kainawa, sannan su ma mutanen ƙauyukan Jan Dutse, Darbejiya da Jan Dutsen Kanawa, Jajjalle har ma da Laraba. Haka kuma mutanen ƙauyukan Wailare, Ziɗit cikin gari, Ziɗit ta yamma da Ziɗit ta arewa, sai ƙauyukan Unguwar Malamai, Unguwar Malam Atiku da Unguwar Malam Galadima. Matsalar ruwan sha a waɗannan ƙauyuka dai gado ce tun iyaye da kakanni, kamar yadda mutanen suka shaida.
Babu ruwa sai mun zo nan Fako. Tun jiya da daddare nike fama ɗiban ruwa babu. Tafiyar mu za mu sami kamar kilomita 15. Da mu da al'umma gaskiya wasu na gida suna can suna tunanin kada su biyo mu ba su sami ruwan nan ba.
Gaskiya sai ban ruwa, 'yan awaki ne ma ba ma shanu ba ne.
'Yan siyasa mun yi su taimaka, sun yi taimaka mana. Mun yi Garba ya Gwarmai. Yawwa, da Injiniya Salim Bala. Ko ɗaya ba wanda ya zama a nan ƙasar babu.
Wasu ba sa bacci, da daddare suke zuwa ɗiban ruwan.
Aiki ba zai yiwu ba yanzu.
Tun shekaran jiya bai samu ruwa ba har yanzu. Sai kuma yanzu kaga ga jakuna ba su samu ruwa ba, dabobin nan ga su ba su samu ruwa ba. Yaran nan 'yan islamiyan nan ba wanda yake zuwa islamiyya.
Mun taho daga nesa, ba ruwa, ba ruwa, jama'a taimaka mana.
Wallahi Allah daga nan har Madda muke zuwa muna ebo ruwa, bai ishe mu ba wallahi. A taimaka mana da ruwa.
Rashin ruwa hana 'ya'yanmu ko ilimi ba sa yi. Ina son zuwa makaranta, ilimi ya gagare su.
Saboda gaba ɗaya da mu da talakan gaba ɗaya mun fita daga hayyacin mu sakamakon kuma matsalar rashin ruwa. Idan ka duba dabbobin mu ga sunan, ga dabbobi, wani yana son ya kiwo amma matsalar ruwa ta hana ya kiwon dabbobi. Ka duba ga jakunan da muke ɗauko ruwa, ga sunan yanzu wani jakin idan aka cire shimfiɗar, idan ka ga ƙurjin jakin, kai kanka ma sai ka kau da kanka. Amma haka nan za ka rufe ido ka ɗora wannan shimfiɗa ka tafi ka je ka ɗauko wannan ruwa, kuma sakamakon laluri ne. Tunda in bana laluri wani jakin ma ai ba za ka ɗora mai ruwa ba.
Haka ma lamarin ya shafi zuwan yara makaranta, wanda akalla akwai yara sama da 4,000 waɗanda ba sa zuwa makaranta, a koda yaushe karatunsu bakin rijiya neman ruwan sha.
Ruwa na zo ɗiba kuma babu. A'a, ba ma zuwa makaranta, ruwa ne babu. Eh, ina son zuwa makaranta amma babu ruwa.
Ɗiban ruwa.
Inda za ka je makaranta, me kake son ka zama nan gaba?
Ɗan jarida. Likita.
Sama da yara miliyan 20 ne dai ba sa zuwa makaranta a Najeriya, yayin da majalisa ke ƙoƙarin yin dokar tilasta wa iyayen yara domin kai yaransu makaranta ko a hukunta su. Matsalar ruwan sha a Kano na hana yara zuwa makaranta, wanda ƙididdigar da UNICEF ta yi a shekarar 2023 ta nuna cewar akwai yara 989,234 waɗanda ba sa zuwa makaranta a Kano. A ɓangaren lafiya kuwa, cutar amai da gudawa na yi wa yara illa har ta kai ga mutuwarsu, wanda hakan ke da alaƙa da samun tsaftataccen ruwan sha. Tsawon shekaru da mutanen suka shafe a wannan gari na Kano, gwamnatin Kano ta yi biris da lamarinsu dangane da batun ruwan sha da ke zama jigon rayuwar ɗan adam. Har kawo wannan lokaci mun yi ƙoƙarin zantawa da wani ɓangare na gwamnatin Kano, wakilai a tarayya.
Amma abin ya faskara. A wannan rana dai da ake bikin ranar ruwa ta duniya na shekarar 2024, wanda aka yi wa ranar take da samar da ruwan sha mai ɗorewa domin zaman lafiya, mutane a waɗannan ƙauyuka a Kano haka suke rayuwa shekara da shekaru ba tare da tunanin makomarsu ba. A don haka suka miƙa ƙoƙon bararsu ga gwamnati, masu hannu da shuni, ƙungiyoyi domin kai musu ɗauki, don ganin an tsame su daga halin da suke ciki na tsananin wahalar ruwan sha a waɗannan ƙauyuka. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.